Ba ni da zaɓi. Babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Haka kawai take jin haushinsa da na Khadijar nan. Zurbur ya miƙe da niyyar binta sai idanuwansa suka sarƙe da na Mom, wacce ta lura sarai da abin da ke faruwa. Ta watsa masa wani kallo na ba shi da kirki ta juya ta fice. Daman maƙota za ta shiga. Zagaye Khadija ya nufi saman wacce ta bi shi da kallo ta kaɗa kai a ranta tana ayyana. Abban Boy yana faɗin babu macen da za ta juya shi. Yau ga wacce take juya shin yake juyuwa ba tare da ya sani ba ma. Ya kai sau uku yana ɗora hannunsa da niyyar bubbugawa amma sai ya daina. Har ya juya zai sauka ya dawo a hankali ya murɗe ƙofar ya shiga ɗakin. A kwance ya tarar da ita tana kallon silin. Gefen idanuwanta kuwa zar abin hawaye ne ya biyo ya zuwar mata. Har ƙafarsa harɗewa take wajen ƙarasawa gefenta. Yana kallon fuskarta. A hankali ya zauna yana mai tambayar kansa hawayen kishinsa ne? Yatsansa ya ɗora ya dangwali hawayen. Hakan ya saka ta miƙe da sauri tana kallon sa.
Yatsan nata ya nuno mata ya ce, "Hawayen kishin Aladaini ne ko me nake gani a fuskar Wujudani?" Kallon hawayen fiye da hakan ne ta yi masa. Ta kawar da kanta ba ta yi niyyar tanka shi ba. Zama ya yi dangalgal saman kujerar ya ce, "Ki ba ni amsa, ba fa na son ina tambaya ana yi min banza fa." Bakinta ta murguɗa cike da haushi ta ce, "Hawaye? Na yi wa wa hawaye? So fa ka ce, kuma ka rasa mai za ka ce sai wannan? A'a, ni ba hawayen da nake abu ya faɗa min a ido. Domin kai ma ka faɗa soyayya ƙarya ne, ni ma ban yarda da ita ba." Yatsansa ya ɗago ya ɗaga murya ya ce, "Wujudani, so soyayya ba ƙarya ba ne, sai dai idan ba ka haɗu da wanda ya dace da zuciyarka ba. Amma kina nufin ba kya so na kenan har yanzu?" Ya ƙarashe yana kafe ta da idanuwansa. Ta mere bakinta ta miƙe tana kakkaɓe zanin jikinta, kamar wacce ta faɗi ƙasa. Janyo ta ya yi da ƙarfi ya ruƙunƙume ta a jikinsa. Bugun zuciyarsa na dukan nata bugun zuciyar. Numfashinsa na sauka a kan kafaɗarta. Murya a shaƙe ya ce, "Ba za ki so bawan Allah ba? Ba za ki sassauta wa zuciyar da kika gama yi wa illa ba? Ko ke ma kina cikin masu ƙyamatata ne? Ke ma kina ƙyanƙyamin shege ne?" Da sauri ta raba jikinta da nasa ta tsira masa ido, yanda du ya zama wani iri. Gaba ɗayanta ta faɗa jikinsa ta ruƙurƙume shi ta saki kuka mai sauti, wanda rabonta da irinsa ita har ta manta. Wai dama haka soyayya ke mayar da zuciya mai rauni? Haka za ta tsinci kanta a ciki ita Wujudani ɗin Inna da Malam? Cikin sarƙewar murya ta ce, "Don me ku yanda na so na kauce ka furta kalmar nan, sai da ka furta ta? Idan rabuwa ne kake so da ni ai ba sai ka biyo ta wannan hanyar ba ko? Kai ka zubar da karatunka ne ko ka zubar da addininka ne? Don Allah ya yi ta haka ka fito an gaya maka ban sani ba ne? Ko an gaya maka idan ka mutu don ta haka aka same ka shi kenan layinka daban da sauran al'ummar Annabi? Ni ba roƙonka zan yi da ka sassauta wa zuciyarka ba, tilasta ka zan yi. Ni ba kuka zan zauna muna yi a kullum ba. Kai ba kan hanyar da Allah ya yi za ka zo duniya ba. A'a, rayuwa zan yi da kai ko da kai ne na 100 ba wai ƙaddara na farko ba. Kai ba ka san ƙaddara ba ne? Ko an gaya maka akwai iyayen da za su fito da lalacewarsu su nemi haka wa 'ya'yansu ne? Ba ka ganin kana saka su Mom a halin ƙunci, bayan wanda suke ciki na rashin rungumar ƙaddarar iyayensu ne? Ba ka san irin abin da suke ciki idan sun ga ɓacin rai a fuskarka ba ne? Duk ni'imar nan da Allah ya yi maka ba za ka gode masa ba ka watsar da wani tunani naka na daban ba? A kanka aka fara ne? Kana so ka ce kai kana da zaɓin yadda ka so Allah ya yi da kai da rayuwarka ne Yaya? Ina mai roƙonka a nan gidan duniya, kar ka yarda ka kuma furta wannan kalmar da ba na buƙatar jin ta daga bakinka. Abin da Wujudani tamkar mai sambatu, domin idanuwanta ruf a rufe tana yakushinsa tana faɗa ne da gaskiyarta kan abin da ke ɓata mata rai. Aladaini tsaye ya yi yana jin yadda wata ƙaunarta ke ƙara shiga zuciyarta, har ransa yake jin ta. Sannan maganganunta sun yi masa bazata. Dama akwai mata masu irin haka? Dama akwai mata masu hankali haka? Faɗa ne take yi masa kan abin da yake yi wa kansa kan ba ta so. Ji yake tabbas zai ririta Wujudani ɗinsa, zai mallaka mata komai take buƙata a duniya, zai nuna mata soyayya a baki a aikace a gaban kowa, zai so ta tamkar nama ɗaya a miya. Amma abu ɗaya ne har yanzu ba ya ganin zai iya yi, shi ne ya zama ita ta zama shi, su zama abu guda. Ba ya tunanin zai iya haka, saboda tsananin kishinta da yake. Idan ya tuna wani ya shiga gonarsa kafin shi yakan ji takaici har tsakar ransa. Hakan ne ma zai hana shi zama abu guda da ita.
Amma fa soyayya sai inda ƙarfinsa ya ƙare. A hankali ya maida hannun nasa guda ya rungume ta a jikinsa, sannan a kunnenta yake raɗa mata, "Shh, it's okay, kukan ya isa haka, ki daina bana so please." Ajiyar zuciya ta dawo saukewa a hankali, bata kuma cewa komai ba ta yi lamo a ƙirjinsa, tana shaƙar ni'imtaccen ƙanshin turarensa. Maman Marwa ce ke shirin shiga gidan Aisha, hijabinta ta saka tana hararar Marwar da ke tsaye, tana ɗan sadda kanta ƙasa, tana tsoron kar mamanta ta make ta. Fitowa suka yi mai gadi ya nemi su a dawo lafiya. Ta miƙa masa key ɗin babban falon tana barin masa saƙon idan Aliyu ya dawo ya fitar da mota ƙarama a wanke ta. Wata maƙociyarsu ce mai suna Maryama ta tsaya suna gaisawa ta ce, "To Umman Marwa, ina zuwa haka a ƙafa?" Hajiya Shafa'atu ta ce, "Um ke dai bari Umman Khalifa, za mu shiga gidan amaryar nan ne mu fito." Haka suka ƙarasa har ƙofar gidan Jamail. Yau ma mai gadi kafin ya buɗe sai da ya tambayi waye, sannan ya leƙo ta 'yar ƙofar da ke jikin ƙyauren sannan ya buɗe musu. Jamal ne ya fito da jakarsa ta wajen aiki a rataye a kafaɗarsa, Aisha kuwa da hularsa tana murmushi za ta miƙa masa. Su Maman Marwa suka yi musu sallama. Hakan ya saka su juyowa a tare suna amsa sallamar, inda amsawar ya tsaya musu a leɓe, tun ba Jamal ba da ya yi mutuwar tsaye yana kallon Maman Marwa da ke ɗan murmushi tana ɗan daman ba su shigo war haka ba ashe mai gidan bai fita ba. Bakinsa har yana rawa ya nuno ta da yatsansa ya ce, "Mom. A'a, amma fuskar nan da ta Mom suna mugun kama, amma ya aka yi haka?" Duk sai yake kame-kame, wanda Maman Marwa ta kasa fahimtar inda ya dosa da maganarsa, shi dai bai taɓa ganinta ba ita ma haka, hakan ya saka ba wanda ya san ɗan uwansa. Dan ja ta yi ta tsaya kawai tana kallon yaren yadda mijinta ke binta da kallo, ita kuwa Aisha ta ma rasa mai za ta yi. Cikin sanyin jiki ta matso kusan Maman Marwa ta ce, "Mama, ki yi haƙuri don Allah, kin yi mana kama da mahaifiyarmu ne mamansa." Da sauri Maman Marwa ta ɗago da kanta tana kallon Aisha, har rawa muryarta take ta ce, "Wace ce maman naku? A ina take ne yarinya, ya sunanta?" Yanzu kuwa gaba ɗayansu suka fara ba ta tsoro. Hakan ya saka ta ɗan matsa gefe kusan Marwa da ke raɓe tana tsoron duka ta shiga rarraba idanuwanta tana kallon su. Da sauri ta matsa kusan Jamal, ba ta yi wani ɗar ba ko wani jin nauyi ta saka hannunta ta kamo hannunsa, ta ɗago tana kallon fuskarsa ta ce, "Yaro, kai ɗin ɗan gidan Marwa ne?" Haɗiyar wani yawu ya sannan ya shiga gyaɗa mata kai, tamkar an yanke masa harshe an hana shi magana kenan. Wani irin zaman 'yan bori ne ta kai ƙasa, ta shiga furta, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ni Shafa'atu na gode Allah, yau na ga jinin 'yar uwata, ya Allah ka sa da gaske ne ba mafarki nake ba." Jin maganganunta ya saka su Marwa ganewa ko mai take nufi. Jamal kansa binta ya yi ya duƙa ya ce, "Mama, ko ke ce Shafar Mom?" Hannunsa ta damƙo sosai ta ce, "Ina antina take yaro? Dama tana raye? Har ta yi 'ya'ya haka? Amma ba a Najeriya take ba ko? Domin na yi nema, na yi nema ina cikin neman ta, ban taɓa samun labarin ga inda take ba." Ajiyar zuciya ya saki ya waigo wajen su Aisha yana murmushi ya ce, "Aisha, wannan ƙanwar Mom ce, kuma shige daga ciki zai fi." Hajiya Shafa'atu ta riƙo hannunsa ta ce, "Yarona, idan ba za ka damu ba ka kai ni na ga 'yar uwata don Allah, ko farin cikina zai zama cikakke." Ajiyar zuciya ya saki ya miƙe ya shige ɗaki. Jim kaɗan ya fito riƙe da hijabin Aisha sai wayarta, shi ko ya mayar da jakar aikin nasa, wato dai yau ba damar fita. Tuƙi yake kaɗan-kaɗan yana kallon yanayin Shafa'atu. Aisha da Marwa sun saka ta a tsakiya, ta rirriƙo hannun kowacce da alamar a tsorace take. Bin gidan suke da kallo, Hajiya Shafa'atu da Marwa. Kai ginin gidan ya ginu, tsarinsa ya yi iya yi. Wani farin ciki ya mamaye zuciyarta, a ƙasan zuciyarta take gode wa Allah idan har nan ne gidan 'yar uwarta. Wayarta ce ta ɗau tsuwa daidai lokacin da ta fito a motar, sai ta ɗaga tana amsawa. Abban Marwa da ke Kaduna. Tambayar ta yake sun ƙarasa gidan ne, ta ga ita ɗin ce. Ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta hango Wujudani ɗauke da bol ɗin boy, sai Aladaini yana goye da shi suna tafe suna ta sakin dariya. Da yanayinsu suna cikin farin ciki ne, wanda su Aisha mamaki kamar ya kashe su, don ba su da sabon labarin sabuwar soyayyar da ake zubawa a gidan Mom, wacce Abba har ya ba da amanar a shirya tarewarsu. Bin bayansu Jamal ta yi, suna sallama da mijinta ta ba da hankalinta kanta.
Inda za ta ga 'yar uwarta. Mom, ni ba na ci, ni Mom ki hana shi yi min ɗurar nan Mom. Wujudani ne ke kawo ƙarar kar Aladaini ya yi mata ɗura. Shi kuwa yana tsaye da filet ɗin shinkafa da miya da cokali, yana yi mata a taro-a-taro, ya haɗa rai kan sai ta ci abinci, shi ya gaji da rashin cin abincinta. Mom ta dafa kai ta ce, "Ni wai yaushe ne tarewar naku ne?" Da sauri Aladaini ya ce, "Mom, mu tafi yanzu mana." Da mamaki da dariya ta ɗago tana kallon sa. Kwana biyun nan ita kanta farin cikinta ba ya misaltuwa, na irin yadda yaran ke nuna wa junansu ƙauna da kulawa, duk da ta lura abin iya shaƙuwar ya tsaya, domin da waje ya matse musu zai zille ne ya tsere da wayo, ba ta san dalili ba. Mom ta ce, "An ƙi ɗin, ban gama shirya yarinyar ba zan haɗa ka da ita." Wujudani dai ta yi tsuru-tsuru tana kallon yadda shi fa ya dage sai ta ci wannan uban abincin, bayan da safe ma sai da ta ci. "Mom, ki ba ni ita ko na ba ta abincin nan." Ya faɗa da gaskiyarsa wai a ba shi ita tamkar bebi. Mom kam sun gajiyar da ita. Ta miƙe da niyyar bar musu wajen, da gudu Wujudani ta rungume ta kar ta bar ta, shi ma ya zo ya shiga ƙoƙarin sai ya ƙwace ta a hannun Mom ɗin. Sallamar su Jamal ta dakatar da diramar da ake faman sha. Suka saki Mom ta ba da hankalinta don amsa sallamar, inda ya samu damar janye Wujudani a jikin Mom. Ai kuwa ta faɗa jikinsa ta ruƙurƙume shi ta kai bakinta daidai kunnensa, ta sakar masa kukan shagwaɓa tana jan numfashinta tamkar za ta suƙe masa da gangan. Bai shirya ba ya cika ta ya juya da sauri ya haura, bai ma tsaya ganin su waye suka shigo ɗin ba. Ƙoƙarinsa ya faɗa ɗakinsu ko zai samu natsuwa. Yana yi wa kansa tambayar, Aladaini, za ka iya kuwa? Za ka iya ci gaba da jure jin jikin matarka a jikinka, sannan ka hana wa kanka kasancewa da ita? Za ka iya jure zama da ita na dindindin ba tare da ka ji ta a jikinka ba? Amma idan hakan ne, ta ya za ka iya jure irin feeling ɗin da take haddasa maka, da kuma fitinarta ta kasance a jikinka da take yawan yi? Aladaini, kana yi mata muguwar soyayya, kishinta ya hana ka yin wani yunƙurin kasancewa a gonar da take mallakinka don wani ya taɓa saka ƙafa a ciki. A hankali ya lumshe idanuwansa ya kwanta saman bed ɗinta yana shaƙar daddaɗan sassanyen turarenta yana sauke ajiyar zuciya. Kallon kallo suke ya kai na tsayin minti 2 kafin Mom ta nuno ta da yatsa ta ce, "Shafana." Hajiya Shafa ta fashe da kukan da take riƙewa ta yi ƙoƙarin kaiwa a ƙasa. Da sauri Mom ta taro ta ta riƙe ta gamgam a jikinta, suka fashe da kukan a tare, suka yi wa juna riƙo na kirki tamkar za a ƙwace musu ɗayan ɗan uwan nasu. Aladaini kansa saukowa ya yi ya ja ɗan gefe yana kallon su. Cike da muryar kuka Shafa'atu ta ce, "Don me kika tafi kika bar ni da rigimar duniyar nan Anty? Don me kika yi irin nisan nan da ni tsayin shekarun nan kika bar ni?" To masu saurare.